Jama'a, jiya 'yan Boko Haram sun sake yin kwanton ɓauna, ko kuma in ce sun sake yin kutse irin kutsen da suka saba. Sun kashe ɗaruruwan sojojin Najeriya, sun haɗa har da kyaftin, wato janar ɗinsu, wato Janar Musa. A kwanakin baya an zo an kashe mana Janar Uba, ɗan arewa ne kuma Bahaushe. A jiya kuma an kashe mana Janar Musa, shi ma ɗan arewa ne Bahaushe. Wannan zan yi kira ga sojojin Najeriya, sojojinmu, wato 'yan arewa Hausawa waɗanda suke da makami a arewacin Najeriya. Kun ga abin da ya faru da Janar Musa, ya zo ya faru da Janar Uba. Wallahi kai da kake tunanin kai soja ne kuma ɗan arewa ne kuma babba ne, duk da irin maradin da kake bi na gwamnatin Najeriya, duk da irin maradin da kake bi, ka riga ka san matsalar Najeriya, ka tsaya kana kallo, duk da irin bin su da kake yi din fa, abin da ya faru da Janar Musa ya faru da Janar Uba, kai ma zai faru da kai. Kafin 2027 ɗin nan, ko kuma in ce kafin dai Tinubu ya ci zaɓe ko bayan zaɓe, mu mun tabbatar da cewa duk wasu, ba wai magana a ɗauki wasu abubuwa masu muhimmanci a maida kudu ba, a'a, shugabannin da muke da su daman, shugabanni ɓangaren sarakuna, ɓangaren 'yan siyasa, ɓangaren malamai, ba mu da su. Tinubu ya riga ya ƙare da su. Wayanda suka rage su ne na sojoji. Na sojojin nan daman duk da mun san cewa ba wani amfani suke yi mana ba, suna bin muradin su 'yan siyasan ne, suna bin muradin 'yan siyasan ne, kuma sun san meye matsalar. To duk da irin muradin su da suke bi fa, ku tabbatar da cewa ba barin ku za su yi ba. Yanda aka yi wa Janar Uba da yanda aka yi wa Janar Musa, kai ma da kake matsayin soja ko kyaftin ko janar ko kuma manjo, kai ma zai zo kanka. Wallahi duk sai an karar da ku ɗaya bayan ɗaya. Sai ya zama duk wani wanda ya zama ɗan arewa ne, babba ne, sai ya zama babu shi sai ɗan kudu. A lokacin da zai zama kuma idan ya zama babu su ɗin sai 'yan kudun, to a lokacin kuma za su yi abin da sai ga dama, babu yanda kuka iya, babu yanda kuka iya. Wallahi arewa ce ake so a tarwatsar, ba wai Najeriya ake so a tarwatsar ba, arewa ce ake so a tarwatsar. Shi yasa nake kira ga wa'annan janar ɗin sojojin, idan kun san yanda za ku yi ku gyara Najeriya, ku gyara Najeriya. Idan kun san babu yadda za ku yi ku gyara Najeriya, to dan Allah ku yi ƙoƙari ku ceto mana arewacin Najeriya. Ko yaƙi ku yi, ko fito na fito ku yi, a raba Najeriya nan, ku karɓi iya arewacin Najeriya domin ku ceci ƴaƴanku, ku ceci jikokinku, ku cece iyayenmu wayanda ake kashe su da yau da gobe da kullum. Amma ku kun san wannan matsalar cewa shugabanninku ne, kun san wannan matsalar cewa shugabannin 'yan siyasa ne, amma ku tsaya duk da irin kuɗin da ake baku, lokaci ɗaya a kai ku aje a dinga zubar da ku, ana kashe ku a banza, ba a bar ƙananan sojoji ba, ba a bar manyan sojoji ba. Amma wai a hakan sojan Najeriya har yana da ikirarin cewa wai ni na fi sojan wata ƙasa ƙarfi, wai babu yanda za ka yi ka haɗa da sojan wata ƙasa, alhalin kai ga ka a cikin gidan naka ma binka ake ana kashe ka da kaman dabba, kaman kaji, kaman fari, haka ake kashe ka. Wa'anda kuma suke kashe ka ɗin, kai da kanka kake cewa fa mun san su waye ne, mun san su waye ne, shugabanninmu ne ko kuma 'yan siyasanmu ne, amma a haka kake bi. Kuma haka idan an je an kashe ka, kai tunanin cewa wai idan ka je lahira Allah zai cece ka. Wallahi azim, duk sojan da aka kashe a wannan kadiyar na wannan Boko Haram din da wannan 'yan kidnapping ɗin, duk sojan da aka kashe, kar kai tunanin cewa idan ka haɗu da wala kiri kana da hujjar da za ka kare kanka. Wallahi za ka ci ubanka a duniya ne, kuma ka je cikin kabari ka ci ubanka, kuma ka je lahira a danna ka a cikin jahannama, saboda kai da kanka ka je ka kashe kanka, ka san meye matsalar ka. Ko ka tafi aikin su, ko kuma ku fito ku yi abin da ya dace a arewacin Najeriya, ko kuma ku ajiye kaki, saboda abin da arewacin Najeriya yake so ya zama fa, wallahi sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu ba za mu daina gaya muku gaskiya ba. In kun ga dama ku ɗauke mu, in kun ga dama ku ce ba ma son zaman lafiya, in kun ga dama ku ce mu ba ma 'yan Najeriya ba ne. Dama abin da kuka fasa gaya, mun tabbatar da cewa dai abin da muka gaya muku ɗin nan zai zo ya same ku ne. In kun ga dama ku gyara, an ba ga dama ba ku gyara. To wallahi a yanzu sai ya zama cewa a cikin manyan sojojin ma babu kowa, duk da irin maradin nasu da za ku dinga bi, wallahi sai sun kashe ku. Ba kuna cewa manyan laifin manyan sojojin ba ne? To yanzu a cikin manyan sojojin ma akwai wanda aka ware za a kashe su ne iya na arewa, akwai kuma wanda aka ware za a bari. Saboda haka ba ku da inda ya fi arewa, ba ku da inda ya fi yankin ku. Ku tsaya ku ceto. Idan za ku karɓi mulkin Najeriya da ƙarfin tuwo, ku karɓi mulkin Najeriya. Idan mulkin Najeriya ba zai karɓa gurin ku ba, ku yi bori, ku ja iya tawargar ku na arewacin Najeriya, ku ce arewan kuke so, ko da ƙarfin uba ne a raba ta, ku ga abin da zai faru a arewa. Amma in ba haka ba, za ku yi ta ran iyayenku da ƙannanku da garuruwanku, kuma za ku yi ta ran ku, kuma za ku zama ba ku da yau ɗin kuma ba ku da gobe. Saboda haka abin da ya faru a Maiduguri nan haka zai yi ta tafiya. In kun ga dama ku gyara, in kun ga dama kar ku gyara. Mu dai mun riga mun san su waye matsalar mu. Mu yanzu maganar Boko Haram, maganar 'yan kidnapping, mun tabbatar da cewa ba kowa ba ne, gwamnatin Najeriya ce. Saboda haka idan kun ga dama ku gyara, idan ko ba ku dama ba, kai manjan da kake kallo na, gobe kanka zai yo. Kai janar din da kake kallo na, wallahi gobe kanka zai zo. Kai captain din da kake kallo na, wallahi gobe kanka zai zo. Ba dai ana tura ku ba, kuma ba dai an girke muku yan ta'adda a ko ina ba, kuma dole za ku je ku kare lafiyar su ko? To Ubangiji
Hukuman 'Yan sanda na Kano, ta hannun mai magana da yawunta, wato Malam Haruna Kiyawa, ya ce suna zaton mutumin da aka kai ma hari a masallaci a unguwar Hotoro aka cire ma maƙogwaro, cewa asiri za a yi da shi ko tsafi. Wato a jiya ne aka wayi gari da sallar asuba, wani bawan Allah ladanin wani masallaci ya je ya kira sallah na asalatu, yana zaune, wani gabjejen ƙato ya shigo masallaci ya farmai, wanda ya yanka shi a bakin masallacin, ya zare maƙogwaronsa. Amma bayanin da ya fito shine cewa al'umman unguwa suka ji ƙaran abubuwan da ke faruwa, aka fito aka bi wannan mutumin har an kama shi, shi ma a take al'umman unguwa suka kashe shi. Amma hukumar 'yan sanda suna kira cewa a daina ɗaukan doka a hannu. Amma tsiye shi ne ko an saki mutumin nan, an bar mutumin nan, ƙarshen ta aka gama bincike za a ba da belin shi a sako shi ya dawo. Shi yasa su ma al'umma suke ɗaukan mataki a hannunsu. Ba a yi kwana 3 ba aka samu wasu mutane suka ƙona suka kashe wasu mutane a nan Kano ɗin wurin guda uku wanda ake zargin su ɓarayi ne. Ba a yi kwana 2 ba again aka samu wasu mutane 'yan unguwa suka kashe wani matashi da ya kashe mahaifiyan shi saboda ta ƙi bashi kuɗin gadon shi da ya gada a wurin mahaifin shi. To duk irin waɗannan abubuwan ga su dai, muna kira ga hukumar 'yan sanda su mai da hankali, in mutum an same shi da laifi a gabatar da shi a gaban kotu, a yanke mai hukunci, in gidan yari zai ci, in ma kisa ya cancanta, duk abin da ya kamata a mai. Amma ba wai a kama mutum ya ɗan kwana ɗaya biyu a ba mu 'yan sanda kuɗi su sako shi, shine ke ƙara zama mana fitina a cikin al'ummar mu. Ku yi liking, ku following, ku sharing page ina na Facebook da TikTok, Mamu Yusuf Bamalli. Za mu ci gaba da kawo muku ƙarin bayani. Na gode. Harin Bondi Beach a ƙasan Australia, a birnin Sydney, ƙasar Isra'ila tana ƙoƙarin alaƙanta kai harin da Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Wato kafofin yaɗa labarai, daga ciki har da Channel 12 na Isra'ila, sun fito suna ƙoƙarin alaƙanta kai harin da aka yi ma Yahudawa a birnin Sydney a gaɓar ruwa na Bondi, wato Bondi Beach, da wani mahari wanda da uba da ɗa ne suka kai ma Yahudawa a ranar bikin Hanukkah, ranar hutu na Hanukkah na Yahudawa, cewa ai Iran tana da sa hannu a ciki. Amma kuma ƙasashen duniya da dama sun ƙi mai da hankali akan batun na Isra'ila, wanda mai magana da yawun harkokin ma'aikatar harkokin wajen Isra'ila ya fito ya ƙaryata maganan, ya ce suna ma ƙasar Australia jaje da abin da ya same ta, amma maganan wai Iran na da hannu ƙarya ne, neman haɗa rigima suke yi. Ku following, ku liking, ku sharing page na Facebook da TikTok, Mamu Yusuf Bamalin. Akwai wani ƙarin bayani za mu kawo muku.